Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau muna 5 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 in sahal kabaru, wanda ya daidai da 15 ga watan 2, 2024 in sahal kabaru. A cikin shirin da muke gabatarwa mai taken jahilci ya fi hauka wuyar magani, muna kan shiri na 70 daidai, yau za mu gabatar insha Allah. To, kamar yadda muka yi shirin take, gaskiya ne, wato jahili baya gane abin da zai amfane shi da wanda zai cuce shi. Jahili baya gane gaskiya ko ƙarya. Jahili baya gane sanin matsayin Allah ko matsayin manzon Allah. Jahili bai sanin ina mafita take, ina hallaka take. Dole sai mutum ya fita daga ƙangin jahilci sannan ya gano wannan. To yau wani hadisi ne za mu yi magana akan wannan wata na Sha'aban, kamar yadda a Rajab mun yi ɗan wani abu kaɗan. To shi ma wannan wata da ya shigo na Sha'aban, Yahudawa dai ba su ƙyale ba. Sun yi magana a kansa, kuma mu ma za mu yi magana akan abin da suka faɗa a ciki. Kuma dama tuni dai a farkon Baƙara Allah ya riga ya ankarar da mu cewa wato makirci irin na munafukai babu yadda za a yi ka gane shi matuƙar baka ɗau littafin nan na Allah kana karanta shi ba. Kamar gurin da ya ce, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Idan aka ce mutum ya goge da munafici har ya haɗu da ciwon munafici a zuciyarsa, za ka ga shi ne maɓannaci lamba ɗaya a duniya, amma in kai musu magana za su ce su ne ma muslihuna, masu kawo gyaran. Wa idza qila lahum, a duk lokacin da aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku riƙa ɓanna a doron ƙasa, ɓanna mafi girma, mafi muni, mafi tashin hankali ga mutum a ce yana jayayya da littafin wanda ya halicce shi. Duk wata ɓanna bayan wannan take. Amma abin mamaki, munafukai da suka makance, to su kuma gani suke burgewa ne da cikar ilimi da isa a ce shi littafin Allah ma ya kasa a nan, ya gaji a nan, bai iya ba a nan, ya samu na ƙasa a nan. To a lokacin da kake gaya musu su yi ƙoƙari su dawo masu hankali su daina ɓanna, ƙalu za su ce inna ma nahnu muslihuna, mu ne ma masu kawo gyaran, ku da ba ƙaunar annabi kuke ba. To wannan yana daga cikin alaƙar irin wannan kalmar da suke koran jahili kada ya ga girman Allah. Baka ƙaunar annabi, baka son magabata, ka ƙaryata magabata. To yau za mu shiga abin da magabatan suka faɗa ƙarƙashin wannan hadisi a cikin wannan littafin. Gashi a hannuna wanda ake kira Durratun Nasihi na shafi 266 za mu shiga. Babu yadda za a yi a ce mutum mai hankali wanda ya san me ya kamata, yana da ilimin addini, a ce wanda ya rena littafin Allah da ya halicci kowa da komai ya zama shine mutumin kirki, shi kuma wanda ya riƙe littafin Allah ya zama mutumin banza. Hankali da ilimi ba zai taɓa yin wannan magana ba. Amma idan an aje ilimi an aje hankali, fa ni'ima, za ka samu wani wanda ya aje waɗannan abubuwan biyu yana wannan magana. Ga wannan hadisin kamar yadda suka faɗa. Suka ce ruwi an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, an ruwaito hadisi daga annabi shi ya faɗa abin da aka ce a cikin hadisin. Aka ce man sama salasata ayyamin, wanda ya yi azumi ƙwaya uku min awwali sha'aban, a farkon watan sha'aban, yanzu muna 5 ga sha'aban, to idan kai ƙwaya uku a farko farkon nan, wa salasatan, kuma yayi uku min wasaɗihi a tsakiyarsa lokacin da ya kai 15, wa salasata, kuma yayi uku min akirhi a ƙarshensa. To wannan hadisi aka ce annabi ya ce kataballahu lahu sawaba 70 nabiyyan, Allah zai rubuta masa ladan annabi 70. Masu wannan bin littattafan, masu bin wannan rubutun su ne za su rufe ido saboda rashin tunani, saboda rashin adalci, su nuna mai bin littafin Allah su ce bai san darajar annabi ba, bai bin annabi. Kaf ɗin Ƙur'ani fa Allah bai faɗi ma annabawa 70 ba, kaf ɗinsu na Ƙur'ani ba su kai 70 ɗin ba. A ce yau a matsayina na ni ba annabi ba, a matsayina na ni ba jinin annabi ba, ba jinsin annabi ba, ni ba mahaifin annabi ba, a ce in zo in azumi ƙwaya uku sai an haɗa annabi 70, irin su annabi Ibrahim, irin su annabi Musa, annabi Zakariya, annabi Isa, annabi Muhammadu, annabi Ishaqa, annabi Yaquba, annabi Yusufa, annabi Zakariya, annabi Zulkiful, annabi Ilyasu, Duka irin waɗannan sai an haɗo 70 sannan su kai darajar ka kayi azumi ƙwaya 9 a cikin Sha'aban. Ya kamata malaman ƙungiyar nan ku yi adalci, ya kamata ku yi aiki da hankali, ya kamata ku daina yi wa jahilai ƙarya cewa mai aiki da littafin Allah bai san annabi. Yanzu mu ɗauki wannan kamar ni a ce na kai matsayin annabi 70 saboda na yi azumi ƙwaya 9 a cikin Sha'aban. Wai shi mai littafin nan da ya rubuta, lokacin da ya rubuta yana tare da hankali da ilimi ne ko koya aka yi? Tunda dama mun san kun saba, idan aka karanto wani abu na hauka a cikin littafin sai a ce a'a, ai bai inganta ba ne. Ina mamaki mutum har da ya kai ya rubuta babban littafi irin wannan kamar Durratus Nasihina, har a zo yanzu ne wai ni da kai da ba mu rubuta ba kuma mu zo mu ce shi ne ya ba daidai ba, za mu ci gyaransa. Wannan wani irin addini ne wannan? Yanzu a wannan rayuwar da ake ciki ta addinin da ake yi irin ta ci barkatai, yanzu dan Allah da mai bin littafin Allah ya zo yana wa'azi ya ce ni na yi wani aiki ina daidai da annabi 70, kashe kafa za su yi kuma. Amma ga littafi an rubuta an aje a kasuwa, wai na yi azumi a watan Sha'aban ina da daidai da annabi 70. Shi yasa kullum nake faɗin cewa babu inda za ka san darajar manzon Allah in ba Ƙur'ani ba ne. Babu inda za ka san mutuncin manzon Allah in ba Ƙur'ani ba ne. Babu inda za ka san musulunci in ba Ƙur'ani ba ne. Babu inda za ka zama mai hankali in ba ta hanyar Ƙur'ani ba. Ba ma a kiran wani abu ilimi in ya saba wa Ƙur'ani, sunansa jahilci completely. Dan abin da aya ta gaya mana, qul innamal ilmu indallahi. In dai ilimi ne kawai, to wanda yake daga wajen Allah kawai shine ilimi. Yau kuma kai a matsayinka na musulmi a rena maka wayo, a mai da kai sakarai, har ma in an muku tallar Ƙur'ani saboda waccan da sisar wato wadda ta zauna a cikin zuciya ta munafici, wai idza qila lahum aminu kama amanan nasu. Wai idan ka ce da musulmi ku yadda da abin da Allah ya faɗa kamar yadda mutanen kirki suka yadda, kalu za su ce anuminu kama amana sufa, ma yadda kamar yadda wannan wawaye suka yadda, wanda ba su san annabi, ba su ƙauna annabi, maƙiya annabi ne. To ba duniya ce za ta tare ta ce maka kai wawa ne ba, dan ƙarshen wawa wanda bai san girman Allah ba. A'a, ba duniya ce za ta yi maka wannan shaidar ba. Waye zai shaida? Sai ka jira Qur'ani. Sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha'u. Ya ce ni Allah da ne kowa da kowa, ku ji da kyau, na sa hannu, su ɗin ne wawayen, walakin la ya alamuna. Matsalar ba su san su wawaye ba ne. Kaga babu lokacin da mutum zai yi hankali, yana abu na wawanci, yana abu na gabanci, yana abu na dabbanci, kuma bai san yana yi ba. To kaga babu lokacin da zai bari. Wawa in ya san wawa ne zai daina abun wawancin, domin wawanci abun kunya ne. To wannan shine saƙon da za mu isar. Babu wani ɗa da mace ta sunkuya ta haifai wanda zai kai daraja annabi ɗaya, balle wannan hadisi ku ɗora wa annabi da kun ƙarya, na yi azumi 9 a cikin Sha'aban na kai annabi 70. Mun ce ƙarya ne, babu ɗa da mace ta haifa wanda zai kai darajar sahabin annabi ɗaya ma wanda ya imani da Allah. Wannan shine saƙon da za mu isar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.